Allah subhanahu wataala shi ya halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah khaliq khaliqu inna Allah khaliqu kullu sani ko kullu sani wa sana'ata. Allah subhanahu wataala shine mahaliccin duk wani mai aiki da kuma aikin nashi, da kai da aikin ka duk Allah madaukakin sarki ne ya halicce. Ma'ana da mutum da aikinsa duka Allah subhanahu wata'ala ne yayi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala shi yake zantar da duk ma'ana shi yake ma'ana duk wani aiki na bayi da magana da zafi duka subhanahu wata'ala shi ya kaddara musu. Ba dan ya kaddara musu ba da ba za su yi waɗannan abubuwan ba. Sannan wannan kuma ba zai sa mutum ya karkace ya koma aqidan jabariya kamar yadda bayani ya riga ya gabata akan su a cikin karatunmu da ya wuce na wancan satin ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala duk aikin maganar mutum da kuma aikinsa duka Allah subhanahu wataala shi yake kaddarawa, sannan kuma shi yake hukuntawa. Amma kuma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ba da mashi'a da ganin dama a bawa dangane da aikinsa. Sai dai mashi'a da Allah ya bayar a bawa, mashi'a da bawa yake da ita, duka suna ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da chance a mutum. Allah subhanahu wataala ta inna hadainahu sabila imma shakiran imma Allah madaukakin sarki ta faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa dan adam yana da mashi'a, liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mashi'a a bawa, amma kuma duk da haka mashi'ar bawa yana ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka gabatar a wancan satin dangane da batu akan jabariya. Wa sabaqa ilmuhu bihi, sannan duk abin da bayi suke aikatawa ilimin Allah ya riga ya riga yi wannan.